Eh, to a kasan shi siyasa wani abu ne daban, wato kamar wani ra'ayi ne na mutum. So masu sana'a ɗaya za ga kowa da irin ra'ayinsa, ko da ma akan sana'ar da ake. Kamar yadda za ga bambance-bambancen fim, yanayin labari da wannan kamfani zai da wancan kamfani zai, to haka siyasa ma ta rarrabu. So a fim kamar Kannywood industry, film industry na Hausa, mutane ne da kowa yana da ra'ayinsa, kowa yana da abin da ya ga ya fi dace masa yauwa. So wannan kawai shine, amma ba rarrabuwar kawuna ba ne. Saboda biyin kana supporting wannan candidate din ko wancan candidate din, wannan baya hana a dawo a aiki tare, a yi wasa, a yi dariya. Amma an ta tafi gaba ɓangaren wanda ake ra'ayi, to ka je ka yi ra'ayinsa, wannan shi.
'Yan wanda suke goyon bayan APC sun gana da shugaban kasa har sau biyu, har sau uku. Ba kwa ganin kamar naku ya zo a makare?
To ai ka san akwai bambanci, kamar su suna cikin gwamnati, so akwai program da yawa da aka yi na gwamnati wanda shine suke halarta. Daga nan kuma sai su amfani da wannan damar su gana da shi. Na farko kenan. Na biyu kuma mu ba ma gwamnati, mu kuma mu duk abin da muke yi mu ra'ayi ne yasa muke yi, ba zuwa ake a ce zo in ka zo za a baka kaza ba. Mu muke ɗaukar kuɗin mu, mu muke ɗaukar wahalar mu da komai mu yi, kuma aka ga muna yi har aka kira mu. Babu wani wanda ya sai samu wani ya ce ka zo ka ba mu kaza za mu fara yin ka, a'a. Kuma har yanzu ina gaya maka 85% na duk wanda ka gani yana campaign din Atiku a yanzu, to yana yi ne dan ra'ayi, ko kuma yana yi ne dan ya gaji da waccan gwamnatin, ko kuma yana yi ne saboda shi ma yana neman mafita, ko kuma yana yi ne dan bai ji daɗin abin da yake faruwa shekara 3 da ya wuce. To wannan shine 5% ne zan iya cewa wataƙila su yan PDP abin da suna sponsor, amma 85%, sorry, 95% wallahi duka wa'annan ukun ne.
Kwanan nan mun ji wani labari cewa wani ya samu matsala da matarsa saboda ta ce Buhari take so. To sai ga labari cewa kai ma mai ɗakin ka APC take, kai kuma kana PDP. Wannan ba zai kawo wata matsala ba?
To mai ɗaki na ba APC take ba. Ita mai ɗaki na tana wannan ne, tana da NGO ne wanda take taimaka mutane. Sai kuma ya kasance akwai wannan mai ɗakin gwamnan Kebbi. So yawanci kamar suna abubuwan ne tare, saboda tana da Medicaid Foundation na cancer, to tana zuwa ta taimaka mata wasu, to ita ma kuma tana taimakawa wannan ɗinta, wanda har ma matar shugaban ƙasa tana taimakawa foundation ɗinta. To wannan abu ne da ya shafi na foundation. So in sun je program wani lokacin tana supporting wannan program ɗin, but she is not a politician, kuma ba politician take. So based on wannan programs ɗin da suke tafiya, in an gansu a cikin wannan taron mutane suke ɗauka haka. Kuma ko da ma APC take yi, wannan ni to me is none of my business. Ina da abin da nake ra'ayi nake yi yawwa. So wannan shi.